Dama Alhaji ba wani abu ne sa na neme ka. Sai don abubuwan da nake ji ban ji daɗinsu ba. Kuma har abu ya kai ga cewan za a yi kisa, kai babba ne, bai kamata ka biye wa yaro ɗan cikinka ba.
Haba Hajiya. Duba irin wulaƙancin da yaron nan yake zuwa yi. Ki duba irin furucin da yake faɗa a gabana bai ji kunya ba. Eh?
Haka ne, na ji ba shi da kunya. Amma yaron da bai kai komun komai ba a cikin al'umma? To kaga, ni fa gaskiya abin da nake gudu. An fara maganan kisa, an fara maganan ɗaukan fansa. To ba na so. Idan maganan nan ta kai ga batun kisa, kaga ni kuka sa a cikin bala'i. Ni da ‘yata. Kuma ka tabbata kai kanka, hukuma ba za ta bar ni ba.
Gaskiya ne Hajiya, ya kamata a yi wa tufka hanci. Saboda idan muka biye wannan faɗan da Alhaji suke da Muktar, wallahi sai mu kwana a ciki. Ki duba yadda ƙofar gidan nan namu ya zama kamar filin dambe. Kullum ai ta faɗa akan Hajiyayi. Gaskiya Alhaji, kai ma ka daina biyo wa yaron nan. Ka daina biye mishi, ba tsaranka ba ne.
Gaskiya kam.
Gaskiya ne Hajiya, amma kin sani Allah ya rufa min asirin da zan iya auren Hajiya ta kowane hali.
Haba Alhaji. Ni abin da nake so da kai, ka tattara hankalinka ka ajiye shi guri ɗaya. Menene abin ɗaga hankali? Ka san dai yarinyar nan ba kalar talaka ba ce.
Dan ni a rayuwata ban taɓa son wata ƴa mace irin Hajiya ba, kuma ba zan iya rayuwa ba ita ba gaskiya.
Me za a yi da matsiyaci fakiri? Me za a yi da shi? Ai da kai ta dace. Kuma ka sa a ranka tamkar na baka Hajiyayye ta zama matarka.
Na gode Hajiya. Allah ya saka da alkhairi.
Ai Hajiye ba matar talaka bace. Ta ya zan yi in ɗauki ‘yata in ba matsiyaci fakiri irin wannan?
Gaskiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka.
Lafiya. Wa kake son gani?
Sunana Muktar, ina so in ga Hajiya ne.
Hajiya.
Na'am.
Kin ga yaron nan har ya sami ikon shigowa cikin gidan nan?
Ikon Allah. Kuma gashi kun yi saɓani da ita. Ɗazun nan ta bar gidan nan.
Allah sarki.
Ya kamata ke wani abu akan yaron nan ba ya wuce gona da iri ba.
Kwantar da
Sunana Muktar.
To ba wani abu ba ne, lokaci ne yayi da ya kamata in san kai wane ne. Kuma kai ɗan wani unguwa ne a cikin garin nan.
Sunana Muktar kamar yadda kika faɗa, kuma a nan tudun makaɗa nake, kusa da gidan sarkin makaɗa.
Tudun makaɗa. Ina da gidan Inna mai kunu?
Ai ita ce mahaifiyata, kin san ta ne?
Mahaifiyarka? Duk cikin garin nan wane ne bai san Inna mai kunu ba? To ka koma ka tambaye ta. Za ta baka labari na.
Ka tambaye ta wace ce Hajiya Wura Gada. Tare da ita muka yi 'yan matanci. Ta san da na santa a cikin garin nan. To dama na yi niyyar ɗaukan ƙwaƙƙwaran mataki a kanka. Amma yanzu dalilin 'yar sanayya da ta shiga tsakanina da kai, zan sassauta maka. Saboda na samu labarin ka yi alwashin cewa sai ka ga bayan Alhaji Badamasi.
Ba ni ba ne na yi alwashin zan mishi haka. Shi ne ya ci alwashin cewa sai ya ga bayana. Har irarin kashe ni, sannan kuma ya turo 'yan daba suka yanke ni ma a nan hannu. To bayan ya yi hakan ne shine ni kuma na gaya mishi cewa to lallai sai dai ni da shi mai arangama akan kawo juna farmaki.
Shi ya sa kai ma ka lashe takwabin cewan sai ka ɗauki mataki a kansa? To ka sani, ƙofar gidana ba gurin damba ba ne. Kuma ka sanya wa ƙafafun kamari. Kar ka sake ka kuma takowa ka zo ƙofar gidan nan ka ce ka zo neman Hajiyayye.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. A'a, kin dawo? Yawwa sani.
Wallahi na ɗan gaji ne Umma, yanzu zan shiga ciki ne na yi wanka na kwanta na huta.
Shikenan sai na shigo. Je ki wanka ki huta kin ji? Za ka iya tashi ka wuce.
Yau, dama jiran ka nake a nan. Na faɗa maka takara da ni sai mutum ya shirya. Ina da kuɗi ne zan auri Hajiya.
Kai Alhaji, babu wanda ya isa ya hana ni zuwa wajen Hajiya, ka gane? Ina neman aurenta ne a gurin Allah ba a gurin waninsa ba. Ina so kuma ka san wani abu. Yanzu ne za ka gane cewa ka tsokano kanka rigima, don yanzu za mu fara yaƙar juna ni da kai akan abu ɗaya da muke so.
A abin da kake nufi a cikin zuciyarka ni ma abin da nake nufi kenan. Wallahi tallahi sai na wulaƙanta ka.
Kai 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 kai, haba Muktar. Wannan wani irin munanan kalamai kake gaya wa Alhaji? Bai kamata ka dinga gaya wa Alhaji irin wannan kalamai marasa daɗi ba.
Alhamdulillah. Ka ji irin lafazin da yake fita daga bakinsa ko? Ka ji irin abin da yake faɗa ko?
Ina ji Alhaji.
To wallahi ina da kuɗi ni zan sa a wulaƙanta ka a garin nan.
Ƙarya kake matsiyaci.
Ni ne matsayaci?
Ina so kasancewa fuskata ta fi ƙarfin hannunka ya mare ta.
To ni kuma kuɗi na zai sa jikinka ya laushi.
Ko?
Eh.
Ni kuma kalmomin bakina sun ishe ka. Za mu gani musu ba.
To shege ka fasa.
Alhaji, wannan yaron idan baka yi maganinsa ba, to wallahi za ka ji kunya. Ka yi amfani da ƙarfinka da kuɗinka ka yi maganin yaron nan.
Na gode, Allah ya maka albarka. Abin da zan yi kenan.
Ni bari in shiga gida. Ba wani saƙo zuwa
Wannan wasiƙar ta masu baƙin ciki ce da fama da ƙunar zuciya sakamakon ciwon so na haƙiƙa. Na daɗe ina ƙaunar ki, amma kwarjininki ya hana ni in zo kusa da ke in sanar miki sirrin zuciyata. Wannan hatimin yana nuna yadda kibiyar so ta huda ƙirjina, jinin yake zuba yana ta ambata sunanki. Ki taimake ni, ki ji tausayina, ki ban zuciyarki. Ni kan ga zuciyata nan na mallaka miki sai yadda kika yi da ni. Daga ƙarshe nake cewa ki huta lafiya. Masoyinki Mai Nasara.
Wannan kuma waye Mai Nasara?
Idan kin yi haƙuri lokaci kaɗan ne za ki sani. Amma dai a yanzu rubutuna na tabbatar miki da ni masoyinki ne. Na sha giyar ƙaunarki, maye nake yi. Kin ganni ba hankali a gare ni. Sai na tuno ki a zuciyata, in yi murmushi in yi dariya. Dan in na tuno ki habibiyata hasken idanuwanki sun firgita zuciyata na haukace. Na rame duk na kaɗe ina ta kuka na ɗimauce. Kawai don sun ce da ni ke ba ajina ba ce. Sai na ga masu kuɗi sun yi sahu a ƙofar gidanku. Ni ko ban da ko kobo ko taro balle sisi. Amma ki sani na baki zuciyata mallakarki. Masoyinki Mai nasara. Ki sani, na baki zuciyata mallakarki. Mai nasara, mai nasara.
Gaskiya Hajiya, yanzu ne kika yi dacen masoyi. Amma kuma maganganun shi ya nuna cewa sai kin sa ƙugiya kin janyo zuciyarsa ya makance akan sanki.
Gaskiya ne, masoyina ne na haƙiƙa. Saboda ko bai ɓoye min komai ba. Ya faɗa min iya gaskiyan shi, shi ba mai arziki ba ne. Kuma a yanzu zancen da ake yi ya mallaka min zuciyarsa. Ni ma zan mallaka masa tawa. Ke shaida ce.
Ni shaida ce. Na yarda da hakan, ya yi nasarar samun zuciyanki ke ma Hajiya.
Gaskiya ne. Mai nasara, mai nasara.
Ina ta magana Hajiya, sai wasiƙa kawai ke ta karantawa. Ha, Hajiya, me ka wannan gajan gidan nan?
Muktar, me ya kaka gidan nan? Naga an hana ka zuwa nan gidan ko?
Gidan nan ya kasance garkuwa ne a gare ni bayan wannan azzalumin ya sa.
Kai! Wato ga ka mai taurin kai ko? Kana so ka bar tarihi akan Alhaji Badamasi? To ƙaryanka!
Ko ka manta da cewa ranka kwalli ɗaya ne tal kake wasa da rayuwarka? To yau ga ka a hannunmu, sai mu ga mai kwatarka.
Yanzu za mu ma kwaɓin laka a nan wurin. Kuma sannan mu bi jikinka da adda a nan wurin.
Dama ku ne karnukan farautar Alhaji. Wanda kuka bayyana kanku. Kun ga yanzu na san da suwa nake yi. Nake mujadala ke.
Haka ka ce ko yanzu za ka haɗu da aikin marasa imani.
Eh, haka nake.
Ni ne kake cewa zalimi? Baka da kunya fa. Hajiya, kin ji irin abin da yake faɗa mini ko?
Dan Allah malam dakata. Ka dakata. Ni wallahi na gaji da wannan tashin hankalin naku. Dan Allah dan Annabi, in abin da zai ka kawo ƙofar gidan kada ka ƙara ganin kafa kowa a nan ƙofar gidan. Kun ga tafiyata.
To, tsaya mana Hajiya, irin wannan ba ta ganin abin da yake faɗa mini?
In dai kuna ganin cewa faɗa shi ne zai kawo muku maslaha tsakaninka da shi, to ba zan iya ba. Kaga tafiyata.
Ya kamata ka san cewa da Allah na dogara. Shi yasa duk wannan farmakin da kake sa ake kawo nake tsallakewa.
To ni da shaiɗan na dogara, ni ma da Allah ai na dogara.
Da Allah Alhaji, dakata da Allah. Mu ba mu san wani shedan ba, sai dai in ku ne kuke so ka mana shi ƙofar gidan nan. Da kai da Muktar babu wadda Hajiya take so. Yawwa, babu wadda take so, kawai kuna wahalar da kanku ne.
Akwai wanda take so daban ba ɗaya daga cikin ku ba.
Waye wannan?
Wani ne wai Mai Nasara, yana yin rubuto mata wasiƙu tana karantawa, amma ni kaina ban san inda zan same shi ba, kuma ban san unguwar da yake ba.
Ai ni ne Mai Nasara. Wanda Allah ya ba wa kuɗi ai shine da nasara akan komai.
Allah dakata da Allah. Ni abin da nake so in gaya muku, ku daina zuwa ƙofar gidan nan kuna mana faɗa. Yawwa, nan ba filin damba ba ne.
A tunaninka kenan. Amma ƙarya kake. Kuɗinka bai tsinana ma komai ba. Kana da kuɗi amma ake ma kore kare? Haka zaka kira nasara? Da ni nake da kuɗin da kake da shi, baka isa ka zo ƙofar gidan nan Hajiya yi ta saurare ka ba.
To yanzu dai abin da nake so da ku, wannan faɗace-faɗacen da kuke a nan da Allah ya isa, ba kowa take so a cikin ku ba da Allah.
To ai ni ne Mai Nasara, wanda yake da kuɗi Allah ya rufa ma asiri ai shine yake da nasara kuwa.
To ni dai Alhaji ka ji abin da na gaya maka.
Eh? Ah, Mai Nasara.
Hello, ina zuwa Hajiya.
Ai na ganin ni ne mai nasarar nan kuwa ba.
Karki mamaki da al'ajabi yadda kika ga wasiƙata cikin ɗakinki bisa shimfiɗar gadonki. Ni masoyinki ne, ba abin da ba zan iya yi don in samu karɓuwa a zuciyarki ba. Na rubuto miki wannan wasiƙa ne da rubutu irin na ma'abota ciwon so. Don kin san haka rubutun masu ciwon so yake, za ki gan sirara kuma ƙanana. Rayuwata ta shiga cikin masifa da tashin hankali don kawai na ce ina son ki. Ina ta zumuɗi, ina ta ɗauki ranar da za ki zauna kusa da ni, in ji tattausan lafazinki. Ki taimake ni ki ara min lokaci in zo mu gana.
Ta yaya za ka sadu da amsar wasiƙarka? Gashi ka ce kana son ganina. Tuni zuciyata ta yi nisa wajen ɗaukin ganinka. Domin kai ne rayuwata.
Na san kina cike da tunanin ya za in sadu da amsar wasiƙarki. To saurara in faɗa miki inda za ki kai wasiƙar. A bayan falwayar da ke gidanku, a rubuta P49. Ki ɗaura dutse a kai ki ajiye a nan. Zan ɗauka. Ni ne naki Mai Nasara.
Mai Nasara, ka kwantar da hankalinka cikin inuwa mai sanyi kuma ka samu natsuwa. Ina tabbatar maka, ka riga ka yi nasara. Ashe a duniya akwai masoyin da zai canza min ra'ayi akan yadda na ɗaura kaina. Yanzu ne na tabbatar da zan yi karo da amintacciyar soyayya. Ka riga ka narkar da zuciyata da kalamanka masu daɗi kuma suna sa ni farin ciki da nishaɗi. Allah sarki, wallahi ina matuƙar jin tausayinka. Amma ni ce na zama abin tausayi saboda ba na iya bacci don tunaninka. Ka ko san rashin bacci shi ne ɗabi'un ma'abota ciwon so. Ina sauraron ka gobe da yamma insha Allahu a ƙofar gidanmu. Daga birnin zuciyar mai ƙaunarka, Hajiyayye.
Na fahimci yaron nan yana so ya zama kadangaren bakin tulu ne. A jefe shi a fasa tulu, a bashi ya ɓata ruwa. To saboda haka abin da nake so da kai, ka yi gaggawa a samu Hajiya Wura Gaɗa. Ka haska fuskarta da fararen takardu don a yi gaggawar sa lokacin auren ku da Hajiya. In ba haka ba, wannan jinkirin da ake yi shi yake ba wannan yaron dama ya ci maka mutunci a gaban matar da kake so ka aura.
Wallahi gaskiyanka ne Alhaji Sani. Yaron nan so yake ɓata ruwa, ni in rasa shi ya rasa. Ka duba cin mutunci da wulaƙanci. Ya ci kwalata a gaban Hajiya. Akwai tozartar da ta wuce haka ne?
Alhaji, sun da na gaya muka wannan yaron shirri yake da muka da shi. Kuma idan ba mu gaggauta ɗauki mataki akan wannan yaro ba, ko muna iya faruwa.
To ni ma zan neme shi da sharri. Tun da sharri yake nema na da shi, zai ga sharri.
Hajiya, yarinyar nan fa ba wai zuba mata ido zaki ta yi abin da ta ga dama a gidan nan. Idan kika zuba mata ido, wallahi allura za ta tono garma. Dan ta fara sauka akan tsarin da kika dora yarinyar nan. Amma in ba shashanci ba, ta yaya za a ce da rubutu wai mutum ya sace zuciya?
Hajiyayye. Hajiyayye. Wai waye wannan yake shirya miki zancen banza? Har kike nema ki ɗauka ya sace zuciyarki. Ke kanki kin san irin mijin da nake aure. Dan me zaki biye wa zancen banza? A'a.
Umma, na san burin kin fi da son ki ga na auri mutumin da yake da arziki ya shahara. Amma gaskiya yanzu wanda nake ƙauna ya sanar da ni a wasiƙansa cewa shi ba mai arziki ba ne, kuma ni shi nake so.
Lallai Hajiyayye, kina neman wankin hula ya kai mu ga dare.
Ah, Muktar, ina za ka? Da wannan abu a hannunka. Kar ka je ka kunno ma kanka wutar da ba za ka iya kashewa ba, dan Allah dan Annabi. In dai wannan mata ce Hajiya Wura Gaɗa, na san halinta, ba ta da kirki, ba ta da mutunci. Tare muka taso ƙauyenmu ɗaya fa da ita. Iyayenta dukkansu talakawa ne, amma ba ta ƙaunar talaka.
Ni fa Hajiya ba ita bace matsala ta, Umma. Wannan alhajin ne da yake wani sawa inda ba suna bi na duk inda na shiga. Hawan fako na fuski. Suna nema su yi min illa, abin da sa nake yawo da wannan makamin kenan dan kare kaina.
To ka je ka jefa kanka a cikin rijiyar da ba za ka samu wanda zai taimaka maka ba, don Allah ka bari.
Umma, duk lokacin da nake neman agaji, ko da wani bai agaza mun ba, ni da Allah na dogara. Na san Allah yana nan. Kwantar da hankalinki kawai.
To shikenan. Allah rufa asiri. Ni wannan.
Amincin Allah ya tabbata a gare ka, ya mai nasara.
Amin wa alaikum salam. Kuma ina godiya da kika kira ni da wannan sunan mai nasara. Na gode miki.
Dama kai ne? Wallahi inda a ce na san cewa kai ne ba zan ɓata lokaci na wajen yin kwalliya ba don in zo na ganka. Na ɗauka saurayina ne mai nasara, farin ciki na. Har ina tuntuɓe wajen gudu wajen zuwa in ganin ka?
Me ya kawo ka nan ƙofar gidan? Kai maye ne? Ba na ce kar in sake ganin ka a ƙofar gidan nan ba? Me ya kawo ka? Eh? To bari ka ji in gaya maka, ko da maza za su kare a doron ƙasa, ba zan taɓa baka auren Hajiyayye ba.
Hajiya, ki haƙuri. Amma gaskiya idan kika raba mu biki mana adalci ba, saboda zuciyoyinmu sun shaƙu da juna. Bai kamata a ce an raba mu ba. Ni na dace in aure ta.
Da Allah dakata Muktar, kai wannan irin ɗaye manna ne, an ɗaye ka kaman ne, an ɗaye ka kaman ne. Kai kaga kun yi daidai da Hajiyayye? Ha? Wannan wani irin maita ne?
To ko ciwon so zai kashe ka, wallahi sai dai ka faɗi a nan ka gama birgimarka, ba zan taɓa baka auren Hajiyayye ba. Ke kuma waya aka yi kika fito? Me ya kawo ki gurin shi? Eh?
Ni na ɗauka saurayina ne mai nasara, ban ɗauka cewa shi ne ba.
Me nasara? Wani matsiyacin da ya riga ya bayyana miki kansa tun a rubutunsa na wasiƙa. Za ki ce kin zo sauraron mai nasara? Kar ki manta akwai baikon Alhaji Badamasi fa a cikin gidan nan, kuma auren ku sauran mako 2 tag ya rage. Za ki wuce ki bani guri ko sai na yi ƙasa-ƙasa da ke a nan? Za ka wuce ne ka tafi ko kuma sai na sa karnuka sun mun kace-kace da kai a nan gurin? Kar ka wuce ka tafi, in turo maka karnuka su kace-kace da kai a nan.
A'a. Allah. La ilaha illallah. Me ya faru?
Me yasa kake so ka aure matar da ba taka ba?
Eh?
Bayan ka san cewa samarin yanzu su suka dace da su auri 'yan matan yanzu.
Wallahi matar da zan aura shawara mako guda a ɗaura mana aure. Na riga na gama komai. Ku yi haƙuri.
Dube ka tsofai-tsofai da kai. Saboda kana gadara da arziki, kana neman yarinya sa'a jikanka, ko kunya baka ji ba.
Alhaji, ba za mu barka haka ba. Wannan shine gargaɗi na farko kuma na ƙarshe. Idan muka ƙara ganinka da wannan yarinya Hajiyayye, duk abin da muka maka to ka kuka da kanka.
A ni da kai ma na rabu da ita. Ku yi haƙuri.
Za ka rabu da Hajiya ko ba za ka rabu da ita ba?
Eh, na rabu da ita ma da kai yau. Ku yi haƙuri.
Ba za mu barka haka ba. Za mu maka hukuncin daidai da abin da ka aikata a baya.
Ah, wai Allah, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Wayyo Allah. Ya haƙuri bawan Allah. Wallahi na rabu da ita. Na rabu da ita da kai yau. Ya haƙuri. Allah.
Kai!
Mataki da suka ɗaukan nan gargaɗi ne gare ka, Alhaji Badamasi. In ka kuskura ka sake shiga tarkonsu, to sai dan wani ba kai ba.
Wallahi abin da suka ce min kenan. Ai da ni saukan kulke a goshina.
Subhanallah.
Wallahi ban san lokacin da na amsa mai tambaya ba. Ga su ba su da imani, ko fuskar su ba na ganewa.
Kai!
Wato Alhaji Badamasi, kai yaran yanzu wallahi akan abin da suke so ba su da imani ko kaɗan. To tun da wannan abu ya kai ga matakin ɗaukar rai, gaskiya kamata yi kai gaggawar duk yadda za a yi a samu a haɗa auren nan da wurwuri.
Kuma Alhaji Sani, gashi lokaci da ƙurewa yake. Hajiya ta kusa dawowa fa. Kuma babban burina a ɗaura auren nan kawai sai dai Hajiya ta tarar da amarya a gida.
Ƙwarai kuwa.
Amma gashi abin yana neman ya lalace.
Wannan aure da za a yi kuwa shine za ka guma ma Hajiya Homa don ita ma ta san cewa abin da take maka baka jin daɗin shi. To Allah Garba, kana ne abin da ya kamata mu yi kenan. Aha.
Ta.
Ba. Ita ɗinwa. Homan me?
Wato Hajiyayi, ina yaban Mai Nasara don yin wannan aikin don neman amincewar zuciyarki. Don na lura kaf duniyan nan yanzu babu wanda kike so sai Mai Nasara.
Gaskiya ne. Mai Nasara ya samu karɓuwa a cikin zuciyata saboda saƙonnin gaisuwan da yake aiko mu. Zuciya na ɗaukin ran da zan gan shi ya karɓi ajiyarsa. Domin kuwa shi ne rayuwata.
To amma har yanzu shi Mai Nasaran ya gabatar miki da fuskarsa?
Wannan dalilin ne yasa nake kukan baƙin ciki da tunani. Gashi Hajiya tana shirin aurar da ni ga wanda na tsana a rayuwata.
Alhaji Badamasi, abin da nake so da kai, ina so ka kwantar da hankalinka. Ka tattara hankalinka guri ɗaya ka samu nutsuwa. Haba, me abin ɗaga hankali bayan mako ɗaya tak ya rage aurenka da Hajiyayye? Don me za ka rinka ɗaga hankalinka?
Na gode Hajiya, wallahi kina ƙara mun ƙarfin gwiwa. Kuma a shirye nake da na fuskanci duk wata masifa za ta tunkaro ni inda akan Hajiya ne. Gashi magauta suna neman su sani a gaba akan auren Hajiya. Amma ina daidai da su. Na gode Hajiya.
To, Allah ya mana jagora. Bismillah, akwai maganar da nake so in yi da kai.
To amma ke Hajiya, yanzu wannan mataki kika ɗauka akan wannan al'amarin? Domin na lura Hajiya fa ba ta da wani buri da ya wuce daga ta aurar da ke wurin Alhaji Badamasi. Bari ki jin gaya miki. Idan bacci kike, to wallahi gwara ma ki farka. Dan kina yin wasa sai dai ki ji ki a ɗakin Alhaji Badamasi.
Shi Mai Nasara ya kasa gabatar min da kansa a wajena. Balantana na san me matsayinsa, shi ma kuma ya san matsayin shi a wajena. Gashi kuma ban san hanyar da zan bi in haɗu da shi ba.
Yadda na gaya miki, Hajiya, ya haka zaki. Dan gurgu. Wannan kuma wace ce? Baƙuwa ce?
Baƙuwar Hajiya ce ai. Kuma zan mata iso ne wajen Hajiya dan ta faɗa min cewa ƙawarta ce tare suka taso tun suna ƙanana.
Sannan zuwa baƙuwa.
Yawa sannu.
Ku shiga daga ciki. Ita ma Hajjin tana da baƙi.
Bismillah.
Wannan Hajiyayyen ce ko?
Eh, ita ce.
Alhaji Badamasi.
Na'am Hajiya.
Ina so in tambaye ka. Kuma dan Allah, Dan Annabi, dan soyayyarka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka gaya min gaskiya. Kar ka ɓoye min.
Hajiya, tunda kika roƙe ni kuma Allah ya yarda zan faɗa miki gaskiya ko mai ɗacinta.
Alhaji Badamasi, kana da mata ne? Ko in ce matanka nawa? ‘Ya'yanka nawa?
Sannu ku da hanya. Hajiya, kin sha hanya. Wai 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 wai. Sannu da zuwa. A'a. Sannu. Bismillah. Kai. Sannu da hanya. Sannu. Ya hanya, Hajiya?
Alhaji Sani, ka ce min in mun iso gida Alhaji yana gida. Ina Alhajin yake? Na shigo ban gan shi ba.
Lokacin da kika kira ni ai na muna zaune a nan da ya kira ni, da kika kira ni shine sai na ga yana waya, ina jin kaman yayi baki ne ya fita ya same su.
Alhaji Sani kenan. Ai tunda na kira Alhaji a waya, ban same shi a waya ba, tunda na kira ka na ji kana inda inda a waya. Na san da munafurcin da kuke kullawa a tsakaninku.
Hajiya. Ni kuma ni in miki munafurci? Munafunci me zan miki, Hajiya?
Kwarai, ai munafurci ya tashi daga kan dan kwali, yanzu ya koma kan hula. Duk abin da kuke kallon ka kawai nake yi.
Hello?
Alhaji, kana ina ne? Na dawo gida baka nan. Hajiya Homa ce uwar gidanka. Hello? Hello?
Wayan mata katse.
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Hajiya. Kin yi bakuwa.
To, daga ina?
Ta.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.